Kwamishinan 'yan sanda a nan jihar Kano. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya nuna ƙwarin gwiwar cewa jam'iyyar APC za ta mulkin jihar Kano a babban zaɓen 2027. Da yake jawabi a ranar Alhamis, Akpabio ya danganta wannan fata da jagorancin manya-manyan jigajigan jam'iyyar da suka haɗar da mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Sanata Bashir Lado. Akpabio ya jaddada cewa APC na da tushen siyasa mai ƙarfi a Kano, tare da yiwuwar sake karɓar mulki a zango na gaba. Na mai cewa dabarun da suka ɗauka da jajircewarsu wajen aiwatar da manufofin jam'iyyar za su taka rawa wajen samun nasara. A nasa jawabin, Sanata Lado ya nuna godiya ga Akpabio bisa jagorancinsa da cikakken goyon bayan da yake ba su. Ya yaba wa shugaban majalisar dattawan bisa rawar da yake takawa wajen aiwatar da manufofin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana mai bayyana shi a matsayin aminin ƙwarai da ke kishin shirin nan na sabunta fata. Jam'iyyar SDP reshen jihar Kaduna ta nisanta kanta da tsohon gwamna Nasir El Rufa'i, tana mai cewa ba a san shi a matsayin mamba ba a jihar. A baya dai El Rufa'i da wasu mambobin jam'iyyar APC sun fice daga jam'iyyar mai mulki zuwa SDP, kafin daga bisani tsohon gwamnan ya soki APC a shafinsa na X. Sai da taron manema labarai da aka gudanar a Kaduna a yau, mataimakin sakataren jam'iyyar na ƙasa shiyar arewa maso yamma Idris Inuwa ya ce batun shigowar El Rufa'i cikin SDP har yanzu jita ce domin bai bi ka'idojin jam'iyyar ba. Inuwa ya shawarci El Rufa'i da magoya bayan sa da su tsari na doka idan suna son zama mambobin jam'iyyar ta hanyar yin rijista a ofisoshin SDP su. Ita kuwa majalisar koli ta harkokin addinin musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa kuma Sultan na Sokoto, mai alfarma Sarkin Muhammadu Sarkin Musulmi kenan Alhaji Sa'ad Muhammad Abubakar na uku, ta buƙaci musulmi a faɗin duniya da su fara duban jinjirin watan Shawwal a gobe Asabar. A wata sanarwa mai taken saƙon barka da sallah da sakataren majalisar Farfesa Ishaq Oyede ya fitar a yau, ya ce shugaban majalisar ya buƙaci al'ummar musulmi da su fara duban jinjirin watan Shawwal na 1446 bayan hijira da zarar rana ta faɗi a ranar Asabar 29 ga watan Ramadan na shekarar 1446 bayan hijira, wanda ya daidai da 29 ga watan Maris ɗin 2025. Sanarwar ta bayyana cewa idan an ga wata bisa ka'idojin duban jinjirin wata da tantancewa, to mai alfarma Sarkin Musulmi zai ayyana Lahadi 30 ga watan Maris ɗin na shekarar 2025 a matsayin 1 ga watan Shawwal kuma ranar idin ƙaramar sallah. Sanarwar ta kuma ce idan ba a ga watan ba a ranar Asabar, to Litinin 31 ga watan Maris zai zama ranar idin ƙaramar sallah. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin ya yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu a yayin bikin zagayowar ranar haihuwarsa shekaru 73, yana mai bayyana shi a matsayin shugaba mai hangen nesa. An haifi shugaba Tinubu a ranar 29 ga watan Maris ɗin 1952, kuma zai cika shekaru 73 a gobe Asabar. A cikin wata sanarwa da mai bashi shawara na musamman kan harkokin yada labarai Ismail Mudashir ya fitar, ta ce Sanata Barau, wato shugaban ƙasa, na aiki tukuru domin magance matsalolin da ƙasar nan ke fuskanta. Sanata Barau ya ce shugaba Tinubu ya nuna ƙwarewa da sadaukarwa a rayuwarsa, kasancewarsa ɗaya daga cikin manyan gwarazan da suke gwagwarmayar kafawa da kuma ƙarfafa demokuraɗiyya a Najeriya. Haka kuma ya buƙaci 'yan Najeriya da su baiwa shugaban ƙasa cikakken goyon baya yayin da yake aiki tukuru don inganta rayuwar al'umman Najeriya. Hukumar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Kano ta ce ta tura jami'anta kimanin 3,256 a faɗin jihar a wani yunkuri na tabbatar da gudanar da bukukuwan sallah cikin kwanciyar hankali ba tare da wata matsala ba. Kwamandan hukumar Shafi'u Abdulmuminu ne ya bayyana hakan a yau, ya yana mai cewa an jibge jami'an ne a wuraren sallar idi da cibiyoyin nishadi da bukukuwa da kuma kasuwanni da dai sauran wurare domin kare rayuwa da dukiyoyi tare da tabbatar da ingantaccen zirga-zirgar ababen hawa. A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar SC Ibrahim Idris Abdullahi ya fitar, Abdulmumin ya buƙaci mazauna jihar da su haɗa kai da jami'an tsaro domin tabbatar da gudanar da bukukuwan sallah cikin lumana.
To har yanzu dai muna a jihar Kano, inda gwamnatin jihar Kano ta dakatar da wani ɗan kasuwa daga gina filin tashi da saukar jiragen sama ƙaramar hukumar Bebeji. Sakataren kwamitin karta kwana da tsare-tsaren gine-gine da kawar da waɗanda aka yi su ba bisa ƙa'ida ba, Alhaji Hamid Sida Ali, shine ya bayyana hakan yayin wani sumami da suka kai filin da ake zargin yana toshe wa mutanen garin hanyoyin shiga garuruwansu da kuma gonakinsu, yana mai ba da umarnin a buɗe musu hanyar nan take.
Da muka samu rahoto cewa wani ya zo yana ya yi yunkurin yin wajen saukan jirgi ba tare da samun ka'idan gwamnati ba, sannan kuma ya toshe wa mazauna wannan waje wanda suke da gonannakin su da garuwansu kusa da wannan gona, ya toshe musu hanyar da za su je ga wa'annan wajajen nasu na yin abubuwan rayuwarsu.
A daidai wannan lokaci kana da buƙatar sabuwar
muka zo domin mu tabbatar.
Earpiece ko Bluetooth na amsa kira, amma kana son nagari mai cikakke, ba kuɗinka a bola ba.
Kayan Amaya.
Amaya shi ne ɗaya. Amaya su ne kayan waya na baki bari, tun daga cazar waya na gida ko na mota, power bank, speaker, cable, MP3 da dukkan danginsu, masu cika aiki kamar da kiftawar ido. Ga ƙarin tabbacin waranti na tsawon kwanaki 365, wata 12 cir. Wai wai wai. Amaya shi ne nagari na kowa, ƙarshen inganci. Ba jira, domin baya ga masu sayan ɗaiɗai, Amaya na maraba da masu sari domin dillanci ko kasuwanci, maza da mata, daga ko'ina a faɗin Kano. Sai a tawo kamfanin Asia Group da ke harabar Mai Karamin Plaza a layin Niger Street, daura da Malam Kato Square, cikin garin Kano. Lambar waya 08028889981 da 07062883855 ko 08030583020. Amaya.
Magani na kowa sunan mu ne ba batun ƙarya, kayan Amaya mai ƙarko da inganci.
Yan uwa, ba mu da wanda za mu roƙa irin Allah. Imani ne da Allah, yin addu'a. Idan ka shiga cikin wani matsi, ka shiga cikin tsanani, kar ka tuna kowa in ba Allah ba. Allah shine kaɗai mai amsa addu'a. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Qur'ani ya ce ba wanda yake amsa addu'ar wanda ya shiga matsi, ya shiga damuwa irin Allah. Da ka ina baka shawara, lokacin da ka shiga matsi, ka shiga damuwa, ko kika shiga matsi, kika shiga damuwa, to ki tuna da Allah, kai ma ka tuna da Allah. Allah ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Kaga Allah ya ce a roƙe shi. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, idan sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙa ka roƙi Allah.
Wannan saƙon tunatarwa ne daga Matawallen Ɗanbatta, Honorable Musa Sani Ɗanbatta, wato Abba DDN, shugaban kamfanin MSAT General Merchant.
To sai mana ahuwa dangane da wannan kutse da muka samu na talla da ya shiga, alabashi za mu yi kome ga jawabin Hamid da Ali, sakataren kwamitin kartakwana, akan yadda ake gine-gine ba bisa ka'ida ba.
Da muka samu rahoto cewa wani ya zo yana ya yi yunkurin yin wajen saukan jirgi ba tare da samun ka'idan gwamnati ba, sannan kuma ya toshe wa mazauna wannan waje wanda suke da gonannakin su da garuwansu kusa da wannan gona, ya toshe musu hanyar da za su je ga wa'annan wajajen nasu na yin abubuwan rayuwarsu. A bisa haka ne muka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka zo domin mu tabbatar kuma mu ɗauki matakin ganin cewa mun gyara. A bisa haka za mu sa alluna a wannan waje, kuma tuni mun sa injinan a motocin da za su buɗa musu hanya saboda su ci gaba da harkokin rayuwarsu.
To daga birnin Daban barko mu dangana jihar Edo, inda gwamnan jihar Monday Okpebholo ya Allah wadai da harin da wasu matasa suka kai kan wasu matafiya tare da kashe su bisa zargin su da garkuwa da mutane a jihar. Matasan dai sun tare mutanen ne a Uromi, ƙaramar hukumar Esan ta arewa maso gabas ta jihar Edo, bayan da suka buƙaci motar su suka tarar da bindigogi na farauta, sai suka yanke hukuncin cewa su masu garkuwa da mutane ne, suka banka musu wuta da ransu. To sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya tabbatar da cewa an kama mutum huɗu daga waɗanda ake zargi. To ƙarfe 5 har da mintuna 13 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan da mintuna 13 agogon GMT da Ghana. Za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Akalla mutane 110 suka rasa rayukansu yayin da fiye da 730 suka jikkata sakamakon girgizar ƙasa ƙarfi da ta auku a ƙasar Myanmar a yau, a cewar shugaban gwamnatin sojin ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, hukumar hana fasakauri da ka ta ƙasa kenan kwastan shashen ayyuka na musamman a shiya ta ɗaya da ke Ikeja ta ce ta kaman da ta gudanar sau 82 a cikin makonni 4 da suka gabata sun haɗa da wasu motoci da ake kira ta kumbo da kuma wasu haramtattun kayayyaki da jarar su ta kai naira biliyan 1.7.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau 28 ga Maris ɗin 2005 aka kama tsohon Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Tafa Balogun bisa zargin rubda ciki da wasu makudan kuɗaɗe. To baki ɗaya abin kenan a cikin labaran, a madadin Victor Christopher da ya tace su, Bashirin Sarki ke riƙe da wannan zango, sunana Ahmad Kabo Idris nake cewa a sha ruwa lahiya.